Masu assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin labaran duniyar da farga kanun su. Jagoran jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya yi alwashin sanya kafar wando ɗaya da duk wanda zai wawuri dukiyar al'umma matuƙar ya zama shugaban Najeriya. Kamar ya ƙungiyoyin 'yan kishin ƙasa ta Najeriya sun buƙaci gwamnatin tarayya da ta tabbatar ta kawo ƙarshen matsin rayuwa da al'ummar ƙasar ke fama da shi a yanzu. Daga ƙasashen ƙetare kuwa za ku ji cewar akalla 'yan ta'adda 41 ne suka kwanta dama sakamakon wani hari da wato dakarun sojin Nijar suka kai musu a kan iyakar Mali da Burkina Faso. Daga ƙarshe za ku ji cewar kusan mutane miliyan 1 ne suka nuna goyon bayan su ga sabuwar jam'iyyar da Elon Musk ke yunƙurin kafawa a ƙasar Amurka. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma bar mu ga cikakkunsu tare da ni Aliyu Musa Aliyu. To yayin da ake ƙara tunkarar zaɓen shekarar 2025 a tarayyar Najeriya, tsohon ministan matasa da wasanni na ƙasar Solomon Dalung ya mayar da martani mai zafin gaske ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Da yake mayar da martanin ga shugaba Bola Ahmed Tinubu, tsohon ministan ya ce duk wani yunkuri da shugaba Bola Ahmed Tinubu zai yi ba zai yi wato ba zai hana jam'iyyar APC faɗuwa a zaɓen 2027 ba. Dalung ya yi wannan kalaman ne da yayin da yake zantawa da manema labarai a garin Jos da ke jihar Plateau a arewa maso gabashin ƙasar, inda ya ce ko da Tinubu zai naɗa ɗansa shugaban hukumar zaɓe ta INEC ko kuma matarsa ta zama babbar alƙalin alƙalai ta tarayyar Najeriya, hakan ba zai taimaka wa APC ba. Yana mai kafa hujja da cewa dai halin da al'ummar ƙasar ke ciki a yanzu ya kai matakin da abin a tausaya musu, kuma kowa shugaban ƙasar ko kuma kowa shugaban ƙasar zai tsayar ba zai iya lashe zaɓen na shekarar 2027 ba matuƙar shugaban ya ci gaba da yi wa al'umma irin wannan jagorancin da ake gani a yanzu. Cana ma dai gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya karyata jita-jitar da ke yawo wadda ke cewa zai fice daga jam'iyyar ta APC zuwa jam'iyyar adawa ta ADC tare da wasu gwamnoni guda biyar. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Dauda Iliya ya fitar, ya bayyana cewa dai Zulum ya bayyana rahoton a matsayin karya da wasu ke yaɗawa domin cimma wasu manufofinsu na siyasa. Manema labarai sun rawaito cewa dai gwamna Babagana Umara Zulum yana sake jaddada biyayyarsa ga jam'iyyar ta APC, sannan kuma yana mai cewa wannan jita-jita ba ta da wani tushe, kuma masu yaɗa ta waɗanda suke haifar da wato tashin hankali ne a faɗin ƙasar. Ya ƙara da cewa dai waɗanda ke yaɗa irin waɗannan labarai ba su da wata wato gudunmuwa ga ci gaban jihar Borno da ma tarayyar Najeriya baki ɗaya. Gwamna Zulum dai ya ƙara da cewa biyayyarsa ga jam'iyyar APC tabbatacciya ce, kuma ya buƙaci jama'ar jihar Borno da sauran 'yan Najeriya da su yi watsi da dukkanin waɗannan jita-jitan. Cuwarwai dai daga ɓangaren siyasar, tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya yi alwashin sanya kafar wando ɗaya da duk wanda ya wahuri dukiyar ƙasar matuƙar ya zama shugaban Najeriya. Atiku ya bayyana hakan ne dai lokacin da ya karɓi bakuncin tawagar masu ruwa da tsaki daga jihar Gombe da suka kai masa ziyara, ƙarƙashin jagorancin tsohon sanata Idris Abdullahi. Dan takarar shugaban ƙasar da ƙarƙashin jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2023 da ya gabata, ya ce lokaci ya yi da za a kawo ƙarshen cin hanci da rashawa da ake fama da shi a tarayyar Najeriya ta hanyar hukunta duk wanda aka kama da wata badakala ta kuɗaɗen al'umma. Ya ce shugabancin wato haɗaka ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ADC za su yi aiki tuƙuru domin kawo canji mai nagarta wanda zai inganta al'ummar ko kuma rayuwar al'ummar Najeriya. Cana ma dai gamaryar ƙungiyoyin 'yan kishin ƙasa ta Najeriya sun buƙaci gwamnatin tarayya da ta tabbatar da walwalar al'umma tare da kawo ƙarshen halin matsin rayuwa da ake fama da shi a yanzu. Shugaban gamaryar ƙungiyar na ƙasa Comrade Abdulmajid Yakubu wato Daudu ne ya bayyana hakan, inda ya bayyana cewa dai matuƙar gwamnati bata ɗauki matakan dawo da tallafin man fetur da sauran tallafin da ta janye ba, a shirye suke su ɗauki matakan da suka kamata a ranar wato 1 ga watan Agusta na shekara ta 2025. Ga dai ƙarin bayani daga bakin shi.
Muna so mu daɗa jaddada gwamnatin President Bola Ahmed Tinubu cewa wannan buƙatu namu guda 10 da muka fitar da ya sa 'yan Najeriya suka fito a ranar August, 1 ga watan August, muna kansa har yanzu. Misalai shine kamar su janye a dawo da tallafin mai. Na ɗaya, na biyu, a kyautata albashin ma'aikata, a biya tsofaffin ma'aikata fanshinansu da sauransu, a ba da ilimi kyauta, a samarwa da ƙasa, watan a tabbatar da an dawo da ƙasa dukiyoyinta, watan misali kamar NNPC, watan Nitel, watan NEPA da dai sauransu. Wa'annan su ne. Sannan dalili na uku muhimmi wanda ya sa za mu sake fitowa shine duk bukatun nan da muka zayyana da muka fito aka rasa rayuka, aka yi asarar rayuka da dukiyoyi a kai, akan ɗan Najeriya fito yana neman gwamnati ta zo ta gyara yadda take tafiyar da akalar jagorancinta, babu ba guda ɗaya da gwamnatin nan ta duba akai ko ta yi wani abu akai, ta yi biris da al'amuran mutane. Sannan na huɗu shine yadda take tafiyar da tsarin demokaradiyyar nan baya bai daidai da demokaradiyya ba. Ko mulkin soja baya bai kai wannan muni da rashin abu ba. Harkar rashin kiyaye dokoki na jam'iyyu ne ma ake da ake a da ma jam'iyyar ƙasar gaba ɗaya a one party state ko kuma wani ƙungiya ne kawai na wasu 'yan jari hujja da dai sauransu, su katsalanda a jam'iyyu, kasa ƙyale demokaradiyya ta daidaita, wannan ba ta kawo ci gaba a ƙasa. Wannan su ne dalilai guda huɗu da ya sa Allah da 1 ga watan August ana nan yanzu a ƙasa talakawa ana ƙoƙari na ƙoƙarin a dawo da sake tunkarar gwamnati a ga mata cewa mu fa a matsayinmu na 'yan Najeriya ba za mu zuba ido muna gani ƙasar nan tamu ce ƙasar nan ta shiga wani hali wanda ba zai mana daɗi ba gaba ɗaya.
Canan ma dai ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa Human Rights Network na Najeriya ta buƙaci masu sayan kaki ko kuma masu sanye da kaki na ƙasar da su ƙara haɗa kansu tare da kawar da duk wani takun saƙa da ke tsakaninsu domin ƙara tabbatar da tsaro a cikin al'umma. Shugaban ƙungiyar na Najeriya, Comrade AA Haruna Ayagi ne ya yi wannan jan hankalin biyo bayan wata hatsaniya da ta ɓarke tsakanin wasu da ake kyautata da zaton 'yan bijilanti ne da kuma wato jami'an haɗin gwiwa na JTF a jihar Kano. Gadi ƙarin bayani daga bakin shi.
Kwanaki a matsayinmu na masu karɓar ƙorafuffuka, mun karɓi ƙorafi na 'yan wa'ansu da ake zargin ko 'yan kwamiti ko 'yan bijilanti sun je sun rufawa 'yan civilian JTF, wato a nan ƙaramar hukumar Dala, wani yanki wanda har ya kasance an zo an ɓalla ƙofar da suke a matsayin ofis, an ɗauke ta an tafi da ita. Kuma har ta kai ga an sari wani ɗan civilian JTF, har ta kai ga an ji mai ciwo, unguwa ta hargitse, an rasa yadda za a yi, sai da masu unguwanni suka fito. To kaga in dai mai sa kakin yana zuwa ya daki mai kaki, to ai an shiga wani yanayi. Yan bijilanti ɗin nan in su ne, yan kwamitin nan in su ne, ai dukansu a cikinmu suke, kuma ƙoƙarinsu su kau da abin da yake ba daidai ba, hususan bara gurbin da suke cin zarafin al'umma. Civilian JTF ɗin nan su ma aikinsu kenan, dukkansu voluntary abu suke, sa kai ne, ba biyan su ake ba. To in har a junansu za a so mu samu rashin jituwa, ai akwai matsala. To amma mun iyayen mu, kuma matsalar an ce tana ofis ɗin wani waje da yake kula da harkar al'umma da ake ce mai Drago, wato ofis ɗin 'yan sanda ne masu sa ido, yana can hanyar Kurna. Matsalar na nan, muke ƙoƙarin a gaggauta kawo mafita akan harkar matsalar nan, domin in ba a yi ba, su muka dogara da su, ko su 'yan kwamitin ko 'yan bijilantin ko 'yan civilian JTF. To in sun soma faɗa a junansu, to ai wa'ancan dariya za su yi musu.
Canan kuma masu sana'ar sayar da wuƙaƙe da gatarin yanka naman dabbobi a jihar Kano sun bayyana cewa galibin mutanen da suke sayar da wuƙaƙen da wasu ɓata gari ke amfani da su wajen yin faɗan daba ko kuma ƙwacen wayoyi ba 'yan asalin jihar ba ne. Ɗaya daga cikin masu sayar da wuƙaƙen, Ibrahim Ya'u ne ya bayyana haka, biyo bayan umarnin da wata kotu a jihar ta baiwa jami'an 'yan sanda na su fara kama masu sayar da makamai a faɗin jihar. Wakiliyarmu Zainab Ibrahim Bagwanje na da ci gaban wannan rahoton.
Rikicin daba da kwacen wayoyi rikici ne dai da ke ci gaba da ciwa al'ummar yankin arewacin Najeriya tuwo a ƙwarya, musamman al'ummar jihar Kano, lamarin da wasu ke alakanta matsalar da halin da matasa ke ciki na matsin rayuwa, yayin da wasu ke kallon yawaitar siyar da makaman barkatai da suka hada da wuƙaƙe da gatari a cikin al'umma ne ke ƙara haifar da wannan matsala, lamarin da ya sa wata kota a jihar ta ba da umarnin kama masu sana'ar siyar da makaman. Sanatuni masu sana'ar siyar da wuƙaƙen suka alakanta zargin siyar da wuƙaƙe da ake amfani da su wajen faɗan daba da kuma ƙwacen wayoyi ga wasu ɓata gari a cikin sana'a.
Gaskiya mu ma mun ji wannan sanarwa, kuma mu ma muna farin ciki da wannan sanarwa da aka yi. Sakamakon cewar mu a matsayinmu na masu sai da irin wannan kayayyakin wuƙaƙe na yanke-yanken mata da almakashi da sauran kayayyaki haka. Gaskiya wannan kayayyaki da ake ta'annaci da su, gaskiya fi sabilillahi ba mu muke sai da irin waɗannan ba. Irin waɗannan kayayyaki ana shigo da su daga kasuwannin ƙauyuka, suna zuwa a wacan suke zuwa su je su sayi kayayyakinsu. Don mu yanzu nan a yanayin yadda muke riga muke sana'o'inmu a nan gurin, ko adda ba ma saidawa. Na farko kenan. Na biyu kuma akwai baƙin haure da suke higowa daga maƙotanmu kamar Jigawa, Katsina, waɗannan wannan dama 'yan cirani ne suke zuwa da kayayyakinsu. Za ki ga suna yawon talla, waɗannan dama mu ba mu san su ba. Amma mu a nan gurin abin da muke sayarwa wuƙaƙe na yanke-yanken mata, sai kuma dai irin waɗannan kayayyaki ga su nan dai kayayyakin noma. Wannan su ne mu dai muka san muke sayarwa. Kuma kamar yadda ya kasance muke a shirye muke da mu ba gwamnati goyon baya a bisa duk wani abin da ta umarce mu mu yi, muna daidai da mu yi shi.
Ibrahim Ya'u kenan mai siyar da wuƙaƙe a jihar Kano, yayin da wasu daga cikin masu siyar da wuƙaƙen suka bayyana mahangarsu dangane da wannan mataki.
To magana ta Allah, wannan harka kayan ƙere-ƙere sana'a ce ta ƙasa Hausa tun farko. Don haka tun kafin a haifi kakannin kakanninmu sana'ar mu ce. Don haka wannan ba ita ce za ta hana harkar daba ba. Magana ta Allah, magana harkar ƙere-ƙere wuƙa, adda, barandami da siyarwa. A je kowa unguwarsa ya san ɗan iskan wanda yake amfani da shi. Don haka yanzu a ce wai an daina wannan sana'ar duk ba hujja ba ce. Wannan kotu kawai ta yi saboda ta hana wa'insu neman abinci, ta hana 'yan gargajiya harkar sana'arsu, kuma wannan duk ba hujja ba ce. Saboda in dai asalin arewacin Najeriya ne, in ba kai ƙira ba to ka yi noma ko ka yi harkar fata. Wannan sana'a ce gadacciya a ƙasar Hausa wacce kowa shekara ɗaruruwa kowa ya santa.
Gaskiya a wannan hukunci da kotu ta yanke bai yi ba. Dalili na kuwa a nan shine dukkanin a cikin waɗannan shugabanni, musamman masu unguwanni, babu wanda bai san ɓata garin da yake a cikin unguwanninsa ba. Wasu ma har da 'ya'yansa a ciki. Lungu da saƙo kowa ya san wane ne wane ne yake a zaune a unguwarsa. Idan an hana sai da makamai, mutum da me zai kare kansa da farko? Ca nake kundin tsarin mulkin ƙasa ya baiwa ɗan adam, ya baiwa dukkanin wani ɗan ƙasa damar ya kare kansa, wanda a turanci ake cewa self defense. Matuƙar hakan bai saɓa wa shari'a ba.
Eh, ina goyon baya wannan abin da kotu ta fito da shi a cikin, saboda wannan abubuwan da ya rikice mana, ba irin mu da muke faman nan muke cikin birni kamar nan kaga wajen ɓangaren Jakara sun makwarari ɗin nan, abin da ya kai su kunan Dala, suna damun mu da masifa masifa da mu wurin mu da iyayen mu gabaki ɗaya hankalin ba a kwance yake ba. Muna goyon baya. Masu yawa su muna goyon baya duk inda suke a kakkame su saboda ba da alheri. Eh, wannan muna goyon baya. Ubangiji Allah wanda ya fito da wannan abun, Ubangiji Allah ya tafa musu. Kuma da kuke wannan aikin, Allah ya raba ku da shi lafiya.
Abin jira a gani dai shine shin ko wannan matakin zai taimaka wajen daƙile matsalar kwacen wayoyi da kuma faɗan daba a faɗin jiha. Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa.
Ciwon gaida Zainab da wannan rahoton. Hawa yau dai daga jihar Kano, gwamnatin jihar ta ce tana buƙatar megawatt 1,000 ta wutar lantarki a kowace rana domin wadatar da al'ummar ƙasar ko kuma al'ummar jihar haske. Sai da gwamnatin ta ce abin takaici, a maimakon megawatt 1,000 tana samun megawatt akalla guda 21 kawai a yanzu. Kwamishinan harkokin cikin gida da kasuwanci da masana'antu na jihar Kano, Alhaji Shehu Wada Sagari ne ya bayyana haka, Inda ya bayyana cewa dai kuma a yayin wani taron ƙwarya-ƙwarya na cibiyar kasuwanci da aka gudanar a jihar Kano. Wakiliyarmu Abasiya Musa Adam na da shugaban wannan rahoton.
Kwamishinan harkokin kasuwanci na Kano, Alhaji Shehu Wada Sagagi, ya bayyana cewa rashin samun wadatacciyar wutar lantarki a Kano ya ƙara durƙusar da masu ƙananan sana'o'i da masana'antu a jihar nan.
Mai girma gwamna ya kafa kwamiti under mai girma Sarkin Shanu na wato da za su developing 5-year economic development plan. So ya yi wannan, sannan ya ba da approval na cewa za a iya buɗe export processing zones additional. Ya ba da approval za a yi chamber na exchange commodities. Za mu ga yadda za a yi kakkafa su kuma yadda za mu taimaki.
Dangane da wannan matsala ta wutar lantarki a Kano, Muhasa Rediyo da Talabijin ta ji ta bakin masu ƙananan sana'o'i da ƙananan masana'antu akan yadda yake shafar kasuwancinsu.
Abun sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda kin ga yadda abubuwan nan suka zama a haka. Wallahi sana'ar nan tamu ta zama yanzu kullum cikin fargaba. Dalili shine kwata-kwata ba wuta. Yanzu a ɗan lokutan baya mukan ɗan samu wuta haka jifa-jifa wani lokacin da daddare. Amma yanzu fa ina gaya miki cewar sai mu sati ko sati 2 ma wallahi wuta awa 2 zuwa 3 ba mu same ta ba. To kuma ga sana'ar tamu yadda take. Kaza dole sai da wuta, kifi dole sai da wuta, muna sai da jan nama, muna sai da mincemeat, duk wannan abun sai da wuta. To abun mamaki kuma sai kasa gane menene matsalar. Wallahi ina gaya miki a 'yan wannan watannin da muke ciki, asarorin da muka yi wallahi kawai sai dai Allah ya mayar. To amma mun rasa yadda za mu yi da abun. To amma muna fata muna kuma burin cewar a samu gyara inda halin hakan shine magana.
Gaskiya alhamdulillah mun gode wa Allah, wuta muna samun ta daidai gwargwado. Amma kuma in dai muna da kaya da yawa wani zubin za mu ɗan siyo kankara mu a saboda gudun kar kayan mai lalace a koda yaushe. Amma duk in sanda za mu zo da safe za mu samu fridge ɗin ya ɗan yi sanyi a koda yaushe kuma da wuta insha Allah.
Eh, gaskiya ƙwarai da gaske rashin wuta yana taɓa kasuwancinmu, saboda idan babu wuta muna samun matsaloli masu tarin yawa, musamman ma abin da ya shafi madara yogurt. Idan babu wuta aka daɗe ba wuta tana iya samun matsala ta ɗan lalace haka, mu kuma ba ma son haka. Sannan ita kanta ita ma kankara idan aka ce babu wuta to ita ma tana yin kwanakai da yawa ba ta ba, kuma ba ma samun wadataccen ruwan sanyi haka yadda ya kamata.
Gaskiya rashin wuta yana taɓa kasuwancinmu sosai, musamman ba iya ma 'yan kankara ba har da 'yan yogurt da 'yan pure water. Idan 'yan kankara su ma in kankara tana yi a kwana 2, wani lokaci takan yi sati ma ba ta yi ba in ba wuta. Haka ita ma yogurt wani lokacin ma yana iya lalacewa a firji in bai samu wutan NEPA ba. Gaskiya a kwana biyun nan muna ɗan fama da rashin wuta. Gaskiya yana taɓa kasuwancinmu sosai ba laifi.
Abasiya Musa Adam a labaran Muhasa.
Cewa ma dai al'ummar tarayyar Najeriya na ci gaba da nuna alhininsu game da mutuwar shahararren mai yaban wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Malam Abdullahi Shehu Ɗan Gano. Malam Abdullahi Shehu Ɗan Gano ya rasu ne a ranar Lahadi sakamakon wata jinya da yi biyo bayan haɗari da ya faru da shi. Maryam Shafi'u Sabaru na da ci gaban wannan rahoton.
Malam Abdullahi Shehu Ɗangano ya yi waƙoƙin yabon manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam masu yawa kuma ya shahara a nan Kano da Najeriya baki ɗaya. Daga cikin waƙoƙinsa da suka shahara akwai waƙa kan Saba'a wanda take nuna abubuwa bakwai bakwai da Ubangiji ya halitta kamar sama guda bakwai da ƙasa guda bakwai da ayoyin Suratul Fatiha guda bakwai da dai sauransu. Al'ummar gari sun bayyana yadda suka ji rasuwar wannan bawan Allah.
To wannan bawan Allah, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa duk wani masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, Allah ya ji kansa da gafara. Addu'a da yawan manzon Allah, Allah ya sa ta sadu da shi. Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa da gafara.
Malam na gano, Ubangiji Allah ka gafarta mai, ka rahamta mai, kuma kamar yadda yawa annabi hidima, Ubangiji Allah ka bashi dausayin aljanna.
Wannan bawan Allah da Allah ya masa rasuwa, mun tashi da gari ya waye mun ji rasuwarsa. So Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Gudunmuwar da ya ba wa mutane kuma da musulunci baki ɗaya, godiya muke sosai. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama.
Abin da zan ce, mun rasa gwarzo, ba mu kaɗai muka yi rashi ba, rashi ne na Kano da dukan ƙasa baki ɗaya.
Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah sa ya huta.
Muna addu'ar Allah ya ji kanshi da rama, Allah ya sa ya je a sa'a. Maryam Shafi'u Sabaru a labaran Muhasa.
Kuna tare da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin ta Muhasa. Za ku iya sauraron labaranmu da sauran shirye-shiryenmu ta intanet a www.muhasatvr.ng. Haka kuma za ku iya sauke manhajar mu ta Muhasa daga Play Store domin kallon mu a dukkanin inda kuke a faɗin duniya cikin sa'o'i 24. Kana kuma za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram da X @MuhasaTVR. A dakace mu. To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Yanzu kuma labaran duniyar zai daura daga ƙasashen nahiyar Afirka da wasu ƙasashen Afirka. To mu barkamu da dawowa. Yanzu kuma labaran duniyar zai daura daga ƙasashen nahiyar Afirka da wasu ƙasashen duniya. Canan ma dai gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta sanar da cewa ta halaka 'yan ta'adda akalla guda 41 a wasu jerin har-hare da ta kai akan iyakar Mali da Burkina Faso. A cikin wata sanarwa da ministan tsaron ƙasar Janar wato Salfilu ko kuma Salifu Modi ya fitar, ya ce hare-haren 'yan ta'addancin da ɗaruruwan 'yan ta'adda suka kai a lokaci guda sun auku ne dai a yankunan wato Balanjunga da Samira a ƙaramar hukumar Gotiye. Yankin Gotiye dai yana kusa da iyakar Nijar da Mali da Burkina Faso, kuma yanki ne da ke daɗe ko kuma ya daɗe yana fuskantar hare-hare daga ƙungiyoyi masu tayar da ƙayar baya tsawon shekaru da dama. Canan kuma hukumar ko kuma hukumomin ƙasar Amurka sun cafke wasu baƙin haure guda takwas 'yan ƙasar Sudan ta Kudu da suka fito daga ƙasashen Bama da Cuba da Laos tare da amincewar ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Sudan ta Kudu. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar tsaron cikin gida ta fitar ta yi, wadda ta yi maraba da wannan korar baƙin. Hukumomin ƙasar na Amurka dai sun yi iƙirarin cewa mutane takwas an same su ne da laifukan tashin hankali, kuma ba su samu izinin ƙasashen su na karɓar su ba. Daga cikin waɗannan dai mutanen da aka tura Sudan ta Kudu sun haɗa da ɗaya daga ɗan ƙasar ne, sannan kuma wasu mutane guda biyu 'yan Bama, sai kuma wasu daga Cuba da kuma ɗan Vietnam da ɗan Laos da kuma wato ɗan ƙasar Mexico. A ranar Alhamis ne dai kotun kolin Amurka ta amince da ta sa su zuwa wato ƙasar Sudan ta Kudu, ɗaya daga cikin ƙasashe mafiya talauci a faɗin duniya da ke fama da rashin tsaro, inda yanzu haka dai ake ci gaba da fuskantar tashin hankali tun daga watan Janairu, kusan shekaru 7 kenan bayan kawo ƙarshen yaƙin basasar da ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 400,000 tsakanin shekarar 2013 zuwa shekarar 2018. Canan kuma yayin da ƙungiyar ƙasashen BRICS ke gudanar da taron mambobinta a Rio Janeiro na ƙasar Brazil, shugabannin ƙasashen Rasha da China sun ƙauracewa wannan taron. Wannan dai shine karo na farko da ake ganin ƙasashen guda biyu ba su halarci wannan taron ba, duk da kasancewar China a sahun gaba-gaba kan wannan tafiya ta BRICS. Ko da dai shugaban na Rasha wato Vladimir Putin ya ƙauracewa taron ne saboda batun sammacin kamansa daga wajen kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa wato ICC kan zarginsa da aikata manyan laifuka a yaƙin da yake fafatawa tsakanin ƙasarsa da kuma ƙasar Ukraine. Ana kyautata zaton dai shugabannin za su bayyana matsayarsu ne akan wasu daga cikin matakan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ke ɗauka a ɓangaren da ya shafi haraji da ke barazana ga kasuwancin duniya. Ranar Lahadi ne dai aka soma taron ƙungiyar ƙasashen BRICS na Brazil da China da India da Rasha da kuma ƙasar Afirka ta Kudu a Rio Janeiro na kwanaki 2, inda aka ɗauka ko kuma aka ɗau tsauraran matakan tsaro a gaɓar tekun wato ƙasashen da kuma wato domin tabbatar da ci gaba tsakanin ƙasashen da ke ƙarƙashin wannan ƙungiya. Daga ƙasar Amurka kuwa, kimanin mutane 50 ne suka mutu sakamakon wata mummunar ambaliya da ta faru a jihar Texas ta ƙasar Amurka. Baturen 'yan sanda na yankin Clark County ne ya bayyana haka, inda ya ce baya ga mutuwar mutane, masu aikin ceto kuma wato sun tseratar da wasu akalla mutane 800. Tuni shugaban ƙasar Donald Trump ya sanar da cewa da gwamnatinsa na yin duk mai yiwuwa wajen kai ɗauki a wannan yankin na Texas, Inda ya ce shi da wato mai ɗakinsa Melania wato na miƙa saƙon jaje da kuma na ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu da kuma waɗanda suka jikkata sakamakon wannan ibtila'i da ya faru. To har yau dai daga ƙasar ta Amurka, tsohon mashawarcin shugaban ƙasar Donald Trump wato Elon Musk ya ce zai ƙaddamar da wata sabuwar jam'iyyar siyasa makonni bayan sa'in sassa da ta faru tsakaninsa da kuma shugaban ƙasar. Hamshakin biloniyan dai ya sanar da hakan ne a dandalinsa na X, inda ya bayyana cewa dai ya kafa jam'iyyar Amurka Party wadda ya tallata a matsayin ƙalubale ce ga tsarin jam'iyyu guda biyu na ƙasar wato na ƙasar Amurka da suka haɗar da Republican da kuma Democrat. Sai dai babu haske kan wato ko hukumomin zaɓen Amurka za su yi wa jam'iyyar rijista. Sannan kuma Musk bai yi cikakken bayani ba game da wanda zai jagoranci jam'iyyar ko kuma wato salon yadda zai gudanar da wannan sabuwar jam'iyya a faɗin ƙasar. Ya fara taɓo batun ƙaddamar da wato sabuwar jam'iyyar ne lokacin da yake takun tsaka tsakaninsa da shugaba Donald Trump, lamarin da ya sa ya ajiye mukaminsa a gwamnatin ta Trump. Musk dai ya nemi jin ra'ayoyin mambobin shi a shafin shi na X kan ko ya kamata ya kafa sabuwar jam'iyyar ta Amurka, inda kusan mutane miliyan 1 ne suka bayyana ra'ayoyinsu, kuma cikin wannan adadi akalla kashi 60 ne da suka yi na'am da wannan batun kafa sabuwar jam'iyyar ta wato Amurka. To daga ɓangaren wasanni kuwa bar mu je ga Mubarak Ibrahim Mandawari domin jin wainar da ake tuyawa a wannan ɓangare.
Bayan ɗaukan tsawon lokaci dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta kammala ɗaukan ɗan wasa Martin Zubimendi. A baya dai ƙungiyoyi da suka hada da Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United sun ta zawarcin ɗan wasan. A nan kuma an tabbatar da cewa ɗan wasa Jamal Musiala ba zai dawo fafata wasa ba sai nan da watan Nuwamban 2025. Musiala dai ya samu wani mummunan rauni a karawar da ƙungiyarsa ta Bayern Munich ta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi. Ya zuwa yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu ribar kuɗi euro miliyan 67 daga gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi da take fafatawa a yanzu. Biyo bayan nasarar da ta samu akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund, Madrid za ta ɓarje gumi da ƙungiyar PSG a wasan kusa da na ƙarshe, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta fafata da Fluminense. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
Ciwon gaida Mubarak da wannan rahotannin wasannin, kuma da rahotannin wasanni ne muka kawo ƙarshen labarin namu na wannan lokaci. Sai dai kafin mu sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu da kuka ji tun da fari. Da fari dai kun ji cewar jagoran jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya Atiku Abubakar ya yi alwashin sanya kafar wando ɗaya da duk wanda zai wawuri wato dukiyar al'umma matuƙar ya zama shugaban ƙasa. Kun ji cewar dai gamaryar ƙungiyoyin 'yan kishin ƙasa ta Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta tabbatar ta kawo ƙarshen matsin rayuwa da al'umma ke fama da shi a yanzu. Daga ƙasashen ƙetare kuwa mun labarto muku cewa akalla 'yan ta'adda 41 ne suka kwanta dama sakamakon wani hari da dakarun sojin Nijar suka kai musu a kan iyakar Mali da Burkina Faso. Daga ƙarshe kun ji cewar kusan mutum miliyan 1 ne suka nuna goyon bayan su ga sabuwar jam'iyyar wato Elon Musk wanda ke ƙoƙarin kafawa a ƙasar Amurka. Iyakacin abin da ya sauwaka kenan, sunana Ali Musa Aliyu nake cewa mu kasance lafiya.